على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana, mun yi bayani akan kar mutum ya tsananta akan abin da yake ya ko samari. Sannan iya daga cikin abin da yake damu wasu samari a yau, wanda al'umma yana buƙatar ta gyara shi, saboda buƙatuwar al'umma ga samari. Wani samari da suka rushe, al'umma ta rushe. Saurayi so abu yana kai ƙarshe, to anan an hana ka kai haka. Annabi ma ya ce kar ku ɗaukaka ni kamar yadda Kiristoci suka ɗaukaka Isa ɗan Maryam, ku ce bawan Allah, ku ce manzon Allah, bawan Allah. Da haka ne ya zama lalle ya ɗan uwa musulmi, ya zama in wani malami kake so, in wata jama'a kake ƙauna a ranka, kar ka wuce iyaka wajen kamar wani abin ba zai kuskure ba. Muna da wannan tendency, idan mutum yana son malami zai ga kamar malamin nan ma'asumi ne, baya kuskure. Wannan ba daidai ba ne. Malaminka a wanda Allah ya haɗa ka da shi, shi ne sansa da addini da koya maka addini da yake yi. To duk abin da zai yi a sashi a mizani na daidaito. Kan dan an faɗi abu akan malaminka kai tsalle ka ce za a yi yaƙi, sai a doki in doka. Me yasa aka faɗi wani akan malaminka? Me dalilin da aka faɗi wani akan malaminka? Kar ka zama mai gulu wajen so, kar ka zama mai gulu wajen ƙi. Har kullum ka zama wasatun bainal umur. In ka zama haka, da haka Allah ce wasatan, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Ana har kullum a karka kai ƙarshe wajen yin abu, karka je ƙarshe kuma wajen haka ma Annabi Muhammad sallama mutane ya fita sai ya ga ainihin wato wata igiya a ɗaure a cikin masallaci. Sai ce wani igiyar waye? Sai aka ce ai matarsa ce Zainab bintu Jahash ta ɗaura, in tana sallah idan bacci ya kamata abin ya tashe ta. Sai ce a kunce, ku yi sallah gwargwadon nishaɗinku, Allah ta'ala ba zai gaji ba har sai ku kun gaji. Na haka ne idan ibada kake yi, idan ƙaunar wani kake yi, kar ka kai iyaka. Wani da ɗan adam ne, ɗan adam ne, komai ba a so a kai shi ƙarshe, sai ka saka shi a cikin gurin da bai kai ba, sai ka sa shi a yadda ba haƙƙinsa ba ne. Da haka ne kai ɗan uwana saurayi, in wani malami kake so, in wata al'umma kake so, ya zama cewa komai mai kiyasin ka, mizanin ka shine me? Shine yaya wani abu yake da alaƙarsa da addini, yaya ne bayanin Allah da manzansa akan wani abu, a nan suka zo lafiya. Idan ya zama ka yi haka, to Allah ta'ala zai datar da kai da kuma ainihin wato sa ka dace. Haka nan idan ka zo wajen yaƙi da abin da yake mara kyau, ya kai saurayi, ya kamata ka yi shi shi ba da nutsuwa. Akwai hukuma, to kai wajen hukuma, ka ɗauki a doka a hannunka. Allah ya ce laqad ja'akum min anfusikum, laqad ja'akum rasul min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Annabi Muhammad, Allah ya ce wani manzo ya zo muku daga gare ku, duk abin da zai dame ku ya dame shi, iya ƙoƙarin kar ku bata, iya ƙoƙarin ku shirya, sannan mai tausayi ga al'ummar mu'minai. To haka ya kamata kai ma ka zama. Yes, wannan yayi kuskure, yes, waccan ta yi ba daidai ba, amma ta yaya zan gyara shi? Ta yaya za mu gyara shi? Ba da faɗa ba, ba da hayaniya ba, ba da wofantarwa ba, ba da banda an ba wani ai dan bid'a ne ko wani ai fasiki ne, ai wani ya gama. A'a, Allah ta'ala cewa fa bi rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Dan rahama ta Allah ne ya kai manzo, Allah ya saka mai sauƙi ga al'umma. Da ka zama mai kaushi, mai ɗacin rai, da ta tarwatse. To kana kira zuwa ga Allah, kana son mutane su zo, ya kamata ya zama cewa akwai sauƙi, ba wai don ka haramta musu ka halalta haram ba ko ka haramta halal, a'a, ka zama mai sauƙi. Annabi Muhammad sallama ya ce ba za a taɓa bani wato zaɓi kan wasu abubuwa guda biyu illa face na ɗauki wanda ya fi sauƙi, sai dai idan wanda ya fi sauƙin nan saɓo ne, to a nan ko ya fi kowa nisan ta kansa da shi. Don haka ne ya ɗan uwana, kamar da aya ta bayyana, ga hadisi sun bayyana, ya kamata cewa ya zama cewa kana ƙoƙari, kana ƙoƙari, kina ƙoƙari ka gyara ko ki gyara wanda ka ga yana laifi, amma billati hiya ahsan. Da haka ne kar mu kai iyaka wajen tsanantawa, wajen wato idan mutum ya yi laifi mu ce kamar ya kafirta gabaki ɗaya kenan. Yan uwana musulmi, iya daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani cewa mu kyautata a kansa shine idan kana wata ibada a matsayinka na saurayi, musamman a wani wata mai alfarma, watan Ramadan, idan ka zo kana ibadan nan, to ya kamata ka ja hankali wanda ka baya yi dai shi ma yayi. Sawa'un ibadan nan dama azumi kowa na yi, kamar wata 'yar kyauta ko wata 'yar hadiyya, ka ce ku zo mu haɗa kwabo taro da sisi don mu siyo dabino ko mu siyo ruwa, ko mu siyo abin da ake haɗa juice da shi, ko irin zoɓo ɗin nan, mu ce mu rarraba mutane. Wannan kana koya mutane tarbiyya ce wanda take tarbiyya ne wanda yake ta gari, ta ciyarwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ba za ku shiga aljanna ba, a yake cewa ku ciyar, ku ciyar, ya ku mutane, ku ciyar, ku sada zumunci, ku yaɗa sallama. Idan kuka yi haka, ku yi sallah da dare kuma mutane suna bacci, kuka yi haka za ku shiga aljanna Ubangijinku da aminci. To na haka ne ya kai saurayi, iya da cikin abubuwan da al'ummarka take bi nema a wajenka, ya zama cewa babu shakka ka zama nagari, ya zama cewa babu shakka wannan rayuwar taka ba taka ce kai kaɗai ba, a'a, ta al'umma ce gabaki ɗaya, wanda za ta yi takama da kai, za ta yi tutiya da kai a nan gaba. Yana da kyau yayin da ka zo kana tsara kanka, ya kai ɗan uwa, ya zama cewa ka tsara kanka ba tsari kuma na shirme ba. Ka tsara kanka tsarin da ainihin wato ba za ka zama kamar mai bauta wa jikinka ba. Kamar yadda ya gabata, idan ya zama cewa kullum kana lura da mazhar ɗinka ne, wato appearance ɗinka shi kake lura da shi, to ka gama yawo. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Ibda bi nafsika. Ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi fa anta bil jismi bin nafsi la bil jismi insanu. Yace ya kai mai wa jiki hidima, har yaushe zaka kai baka kana ta fama yi wa kanka hidima? Kai da ranka ne, da zuciyarka, da mu'amalarka, da hannunka na ƙwarai kake zama mutum cikakke, ba da jikinka kaɗai ba. Yace aqbil ala nafsi wastakmil fada'ilaha fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Ka fuskanci tarbiyyar kanka, ka fuskanci tsarin kanka, ka kyautata shi, domin kai da wannan tarbiyyar taka ne, da wannan akhlaq din naka ne kake zama ainihin wato mutum, ba wai da miya jikinka da gayanka ba. Haka ne a nan ya samari, shekarun samartaka shekaru ne na son gaye, shekaru ne na son labaka, shekaru ne na son tsafta. Eh, yana da kyau duk mai haka, amma kai zama cewa kullum tunaninka akan wannan ne. Idan ka samu kuɗi, wanne ne latest model na waya? Idan ka samu kuɗi, menene ainihin wato yadi da ya fito na ƙarshe, ko mai takalmi? A ya zama cewa ba a hana ka yi wannan ba, amma ka yi shi sauwa sauwa, kaffa kaffa, yadda cewa zai zama cewa baka yi ifrati ba, baka kuma yi tafriti ba. Da haka ɗan uwa na samari, iya da abin da za ka shagalta da shi, kar ka shagalta da wannan abin da muka bayyana shi. Bayan haka yana da kyau yan uwa musulmi mu san cewa Duniyar nan gajeriya ce, duniyar nan ba wurin zama ba ne gabaki ɗaya. Na haka ne mai ƙoƙarin neman ainihin tattara abin da za mu samu a can a lahira. Ba za mu yi haka ba, kuma haka ba za ta faru ba sai mun iya ƙoƙarinmu, mun yi abin da Tabaraka wa Ta'ala ya yarda da shi, mun yi abin da Tabaraka wa Ta'ala yake ƙauna. Sai mun iya ƙoƙarinmu, mun yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bugo ya fahimtar da annabinsa ya yi, sannan muka zama muna riƙo da shi. Allah ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Allah ya ce, ka ce musu ya Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan dai kun samu kuna son Allah, kuna son Allah, to fattabi'uni, ku min biyayya. To duk abin da zaka yi a matsayinka na saurayi, yaya annabi yayi, yaya sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka yi, yaya wanda suka zo bayan sahabbai suka yi, yaya wanda suka zo bayan wanda suka zo bayan sahabbai suka yi, yaya yake a tsarin musulunci. Idan kai haka, to na ke tabbata ga zato insha Allahu. Muna fatan Allah Ta'ala ya tayar da mu tahta zumrati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya saka mu cikin mutanen da za su zama sun tsira. Da wannan nake cewa mu zo ƙarshen darasinmu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah Ta'ala ya gafarta mana shi ya kuma latar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع.